A matsayinka na musulmi wadda ka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ka yi imani da Allah, ka yi imani da dukkan rukunan imani, wato ya kamata waɗannan ababa ka zama a ankare da su a kowane lokaci. Jama'a, mafi asaran abun da za ka yi a rayuwa shine asaran addini. Mafi munin abin da mutum zai yi asara a rayuwa shine asaran addini. Idan mutum ya yi asaran addini, ya yi asara mafi ƙololo wadda babu wata asara kamar ta, kuma babu wani abu da zai iya maye mishi gurbin wannan asara da ya yi. Saboda haka addininka ya zama yana gabanka, kana lura da me kake yi, abin ya dace ko bai dace ba. Yadda aka ce ka yi addini, haka kake addini ko ba haka kake addini ba? Domin in ka rasa addini, ka rasa komai. Da yawan musulmai suna amsa sunan addinin ne, amma ba su ankara cewa abin fa da ake nufi da addini ba shine su suka riƙe a matsayin addini ba. Saboda haka kowane musulmi ya zama a ankare, ya zama a ankare, mafi tsadar abin da in yayi asara a rayuwarsa ita ce babbar asara, shine asaran addini. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce duk wani wanda ya je ya riƙe wani abu da sunan addini kuma ba musulunci ya riƙe ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓi wannan abun da ya yi a matsayin addini ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce a ranar lahira yana daga cikin asararru wadda suka yi asara. Ba mafi munin asara kamar mutum ya yi asaran addininsa. Jama'a, muna fahimta?